Wace ce ke? Kuma daga ina ki?
Ba tambaye ki ake ba. Ke? Wai ba oga ne yake tambaye ki ba ne? Ya dai?
Ƙyale tan fasa mata kai.
Wace ce ke? Kuma ke mece ce?
Ki ya ana miki magana ki aji mutane ne ba ki magana ba.
Ni matsala ce, kuma zama da ni kaddara ce. Shi yasa kawai na yanke ma hukuncin gwara ni in mutu. Shi yasa na yanke ma zuciyata gwara in biyo ku.
Mutuwa? Ke mutuwa ma ke kira da kanki?
Ke mutuwa ce ma kenan da kanki kenan.
To ai wannan abu mai sauƙi ne ai. Tun da na fara riƙe bindigan nan, ban taɓa tausaya wani ɗan adam ba a rayuwa.
Gaya mata dai.
Amma wai ke kina neman mutuwa. To ai wannan hanya mai sauƙi ne samun mutuwa.
Ai kin ga mutuwa ai tunda kika ga mu kin ga mutuwa.
Amma kin gane ko? Kafin kashe ki. Kin gane? Sai na san wace ce ki. Ko me yasa zan kike sa a kashe ki?
Ai ni mutuwa ta fiye min sauƙi a yanzu.
Eh?
Domin ni 'yar bariki ce. Na daɗe ina tara kuɗaɗe na domin in nema ma kaina mafita. Daga haka kuma na yanke wa kaina hukuncin in dinga sai da kayan shaye-shaye. Na kashe rayuka. Wasu kuma sun koma mahaukata. Sanadiyar haka ne yasa ake nema na. 'Yan sanda suna nema na a matsayin mai laifi. 'Yan drugs kuma suna nema na a matsayin mai sai da kayan laifi. Yanzu haka ma jari na ya karye, amma duk da haka ba su daina bibiya ta ba. Kuma iyayena sun sallame ni, sun kore ni. Na yanke ma kaina hukuncin gwara in biyo ku, duk ma abin da zai faru da ni ya faru da ni.
To kin gane yan mata? Wani abu ne mai sauƙi. Zan taimaka miki kuma za ki samu duk abin da kike so. Ki kwantar da hankalinki har in za ki zauna tare da mu. Za ki samu duk abin da kike so. Muna tare da ki. Amma yanzu ki jira mu a nan saboda mu za mu fita patron. Za mu je mu dawo. Kar ki je ko ina fa.
Kina ji ko? Kar ki je ko ina fa.
Kin gane ko?
Mu je mu dawo mu tafi ki ko.
In na dawo ban same ki ba, duk inda makaɗe na fasa miki kai.
Ba inda ma zan tafi.
Mu je kawai oga.
Okay.
Ina nan.
Kina ji ko?
Let's go.
Hello? Yallaɓai. Eh, ga su nan sun fito yanzu. Eh, suna hanyar bakin titi inda za su yi operation ɗin. Eh. Ai na gama samun duk wani information daga gare su. Yawwa, na gode sa. Shashashan banza, shashashan wofi. Ai ku ne abin tausayi ba ni ba.
You are under arrest.
Kai, me kuka mai da haramun?
Saboda ku kun hana baki su shigo karkarar nan, kowa ya shigo sai kun taya mu, kun kana mu zaman lafiya a karkarar nan. To me kuke nema tare da mu? Me kuke nema?
Yanci muke nema saboda kun mai da mutane ware. Ba mai kula da rayuwarmu saboda kun ga mu nakasassu ne. Idan aka ga mu mun zama abun nuna a gurin mutane. Yanda ake kallon mu ya fi yanda ake kallon kura da zaki a gidan zu. Babu wata ma'aikata da za ka je ga wada. Babu wani ɗan siyasa babba da za ka gani wada. Ko za ka gaya mu wani babban mukami wanda yake da shi a ƙasar. Ba mu taɓa kashe kowa a wannan harkar tamu ba. Mu dai abin da mu ci mu sha muke nema.
Duk abin da kuka faɗa gaskiya ne. To amma abin da nake so ku gane, duk inda kuka tsanani akwai sassauci a cikinsa. Kuma ku ɗauki muƙaddar, ku ɗauki wannan abu ƙaddara ne. Ku koma ga Allah, wannan ba shine mafita a tare da ku ba.
To dan an saba muku sai ku ɗau hukunci a hannunku? Ai idan an saba muku sai ku je ku samu gwamnati ku kai kara gurinta. Ba wai ku ɗauki makami ku shiga cikin daji kuna baiwa bayan Allah azaba ba. Kuma da ce kowa shi yake ɗaukar mataki da kansa, da kasan mu gaba ɗaya ta zama makabarta. Wai me yasa aka sa hukuma? Ba saboda kai korafinka a gurin ba? Mai gari, ai wa'annan masu laifi ne. Dole sai an kai su ofis, an je an ajiye su, an tuhume su bisa kuskuren da suka yi. Amma a ce haka a ƙyale su, ai kaga ba zai yi ba. Yanzu mu za mu tafi da su. Corporal.
Yes, sir.
Tafi da su.
Come on, move.